Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To muna bayani akan aljanna da abun da ke cikinta da abun da kuma yake tsakiyarta da waɗanda suke shiga cikin aljanna. Na faɗa a cikin wannan bayani na aljanna, a cikin aljanna in Allah i baka ka shiga, na farko ba za ka taɓa yin tsarki ba, don ba za ka yi fitsari a gan shi ba, ba za ka yi alwala ba, ba a ibada, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi zakka ba, ba za ka yi hajji ba. Kowa mai kuɗi ne, kowa biloniya ne a cikin aljanna.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Shak Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Me za ka bani? Gidana na gol, kwanan abinci na na dinariya ne. To me za ka bani a cikin aljanna? Komai Allah subhanahu wata'ala ya tattara ya saka a cikin aljanna. Shi sa musulmi dole ya tsaya ya nutsu, ba a ibada aljanna. Kaga a cikin aljanna ko tsartar da yau Allah bai tanadi gun ba, saboda tsarkin aljanna da tsarkin ɗan aljanna. Kaga ba za ka yi a cikin aljanna ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba ciwon ciki, ba wani abu da ake kira basir, bari a samu ɗan Kano ma da ake takama da shi a nan duniya. A aljanna babu algafarta malam, shekaru ana ruguje su, babu sakan aljanna, babu minti a aljanna, babu awa aljanna, a'a babu safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Allah kashe wa'annan yake yi. Ka zama abadan har abadan kai ɗan aljanna. Ni'ima ce kan ni'ima, ni'ima kan ni'ima. Bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗau siffarsa da ta gagare ka anan ibaka ita a cikin aljanna. Ka san siffa ita ce za ka dawwama ba mutuwa har abadan abadan. Ita ma mutuwar an yanka ta, Allah ya kashe ta, ita ma mutuwar. To kaga kenan dan uwa, me za ka yi Allah ya baka aljanna? Shine kai riko da kadarin siffar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka so annabi, ka ƙaunace shi, kuma ka ji annabi a ranka, da an faɗa ka ji an tsikar gefen zuciyarka, a to ka samu ƙaunar manzo Allah. In ka samu ƙaunar manzo Allah a nan duniya, za ta yi ma aiki a gaban Allah ran alkiyama, za ta yi ma aiki a cikin aljanna, za ta yi ma aiki a rayuwar da za ka samu a cikin aljanna. To ɗan uwa, idan ba annabi ka riƙe ba, duk abin da za ka riƙe a duniya sunansa shirme. To me za a yi maka? Ba abin da zai ma an ka riƙe shi a nan duniya. Annabi kuma ya ma a nan, ya ma a can. Shi sa in ka shiga aljanna rahama ce kan rahama. Kuma dama na gaya maka, in ka shiga cikin aljanna komai kana da shi, komai Allah ya baka. To wannan aljanna Allah ya ƙirƙiro ta fa da sirrin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, mun ji daɗi, Allah kai mana komai, Allah ko mun gode maka, alhamdulillah. Sannan bayan haka Allah kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken nan na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah zai ƙirƙiro azaba, sai ce azaba fari kanki da kanki ɗau. Jahannama sai ta kama, la ilaha illallah. Jahannama Allah ce busa kanki da kanki shekara 1000, ta busa kanta da kanta shekara 1000, ta fara tas ita wutar jahannama. Allah ce sake 1000, ta sake busa kanta da kanta da kun fa kunu, ta kuma shekara 1000 ta jawur. Allah ce kuma busa kanki da kanki shekara 1000, ta sake busa kanta da kanta wutar jahannama shekara ta baki wuli a shekara 3000. Allah ce zauna aka dan wuta ba zai ga dan uwanta ba dan uwansa a cikin wuta ba. Allah ka tsare mu. Kaji ba, dan wuta a cikin wuta baya ganin dan uwansa dan wuta saboda bala'i da musifa. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin jahannama sai fitar da jahannama jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira, kuma kowace akwai irin mutanen da Allah yake sawa a cikinta.
Amma wallahi al'azim na taɓa faɗa, duk musulmi a zamanin annabi ne aka samu musulmi, a baya ba musulmi. Ka san a baki na aka ji wannan maganar. A zamanin annabi ne aka samu imani, a baya can ba masu imani, ma'ana ba wanda Allah ya siffata da wannan sunan guda biyu. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, babu a baya, sai dai ya ayyuhal masakin, ya ayyuhal fuqara. Ka ji sunayensu. Mu ko sai Allah ya kalli kadarin annabi Muhammadu, mu al'ummarsa ne, sai ya siffata mu da sunansa al-mu'min, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ya siffata mu da musulmai, addinin mu ya ce al-islam, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Na rantse da Allah ba al'ummar da Allah ya gaya musu haka tun farkon annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, sai al'umma annabi Muhammadu. Kuma Allah ya mana wannan ne saboda annabi Muhammadu in siffata mu ice muminai maza da muminai mata, la ilaha illallah, musulmai maza da musulmai mata, har izuwa ƙarshen aya. Mu Allah ya siffata, Allah ya mana albarka, Allah ya mana daraja, muka samu alfarma ta annabi Muhammadu, muka samu hurmatu ta annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. To mu sai dai mu gode wa Allah. To kaga wannan wuta Allah ya tanade ta dan kangararru fitinannu. Shi yasa kullum nake cewa in kai kangararre ne, a baya an yi kafirai, akwai Jalijan, akwai Darmashilu, akwai Kudaru, akwai Fir'auna, akwai Hamana, akwai Musan Samiri, akwai ɗan Bul'amu, akwai Ƙaruna, sannan ka gangaro akwai irin su Kudaru da makamantansu. Ka dawo kuma zamanin manzo Allah akwai Abajal, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Walid Ibn Mughira, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abdullah bin Qami'a, akwai Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, akwai Musailamatul Kazzab, akwai Akadabu ibn Huyay. Suna da yawa wa'annan duk kafirai ne, duk fitina ka ba kai wannan ba. Akwai Namaruzu wanda yake fitinanne, ya ce shi ma Allah ne. To ka gani dan uwa, in fitinan ne kai wa'annan ba za ka taɓa kamo su a fitina ba. Ka ga dai akwai Namaruzu bin Kan'ana, shi ma ba irin fitina da bai. Akwai Shaddad bin Adin, shekararsa 1000 a duniya bai yarda da Allah ba, karewa kenan. Shekara 1000, matansa 1000, ƴaƴansa 4000, ba mai ƴaƴa a yawa a duk duniya kamar sa, Shaddad bin Adin. To kaga a nan dan uwa an riga an rufe ƙofa. Saboda haka an kai mutumin kirki ne, ba za ka yi annabawan Allah ba, ba za ka yi manzanni ba. Shi yasa ka ji kullum ina cewa wallahi al'umma annabi mu gode wa Allah da ya ba mu manzan Allah, mu riƙe annabi, mu ƙaunaci annabi, mu so annabi, mu masa salati, mu girmama shi, mu ji nauyinsa, mu sallama man, mu mata salimi a sallama wasu. Duk abin da ya sha manzan Allah mu girmama shi, sabon manzan Allah mu so su, mu girmama su, ahalin gidan annabi, ahal baitin nubuwa a girmama su, a kamba masu. Dama Allah ne ya girmama su, ba kai ba ne. Duk abin da zaka faɗa Allah ya gaya musu, annabi Muhammad ya gaya musu, ahlul baitin nabi alayhi salatu wassalam. Sannan wajibi ne musulmi duk wanda Allah ya bashi wani abu na ɗaukaka ka sallama masa. Allah annabi ya ce kakka ya zama mai hasada, ka zama mai sallama ga bayin Allah, domin mai Allah shi ya tafaduli a tsakanin bayinsa, shi ya tafaduli, ya ɗaga wannan akan wannan, wannan akan wannan. A jikinka ma Allah ya ɗaga wani yafi wani. A yanzu idan aka ce a jikinka mai kafi so, sai ka ce ido. Sai a ce da a gutse da ma wannan ɗan yatsan guda ɗaya, da a cire ma ido da za ka ce a yi mun dungulmi ma a ban mun ido na. To Allah ya fifita ido a kansa. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya. Allah ya tanadi wuta, wannan wutacen guda bakwai ba kyau. A cikin wutacen akwai wato rijiyoyi, akwai zamharir, wata irin rijiya ce ta kankara, na rantse da Allah an jefa mutum ɓargonsa ta farfasa zai rinka yi. Akwai rijiya ta mangelo kamar narkakkiyar darma. Akwai rijiya ta ruwan zafi, illa hamiman wa gasaka jaza'an wifaqa, haka ma Qur'ani ya ce.
To duk irin waɗannan akwai su, Allah ya tanada dan kangararru, fitinannu, kafirai. Shi yasa alhamdulillah a cikin Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, ba inda Allah ya ce mumini dan wuta ne, ba inda Allah ya ce musulmi dan wuta ne, amma an ce kafiri, munafiki yan wuta ne, mushriki dan wuta ne. Amma fa munafikin, ka san cikakken munafiki tamman cikakke shine wanda zuciyarsa ta ƙi karɓar Annabi Muhammadu. Kaga wannan wallahi al'azim ba munafiki ba kafiri irinsa, ba ɗan wuta irinsa. Shi yasa kullum in an ce munafiki ba na kan dakali ba, wannan shashasha ne. Ka zauna kan dakali kana yi da mutane, wannan ba yi da hankali, shashasha ne kawai. A wanda zuciyarsa ta ƙi karɓar annabi, ta ƙi gane darajar annabi, ta ƙi gane albarka annabi da hasken da Allah ya biya manzo Allah, da annabi iza rahama, annabi mai taimako ne, annabi mai afuwa ne, annabi mai rahama ne, annabi mai kawaici ne, duk Allah ne ya gaya masa wannan. An ce annabi mai rahama ne, zaka Musa ne? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haka Allah ya ce masa. Da na ce ko mai rahama ne, Allah sai ya ce bil mu'minina raufur rahim, haka Qur'ani ya gaya mana. Annabi shi kadai ne zai iya maka rahama, annabi zai ma afuwa, annabi zai ma gafara. La ilaha illallah. Sunayen Allah ne ya danka wa wulayar ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi yasa ko abu ake yin annabi ce ka je an yafe ma, shi kenan. Allah ma zai ce ku ɗauko diwanin a shafe. Annabi ya magana, mu muka yi magana ba shi ya ba. Shi yasa ga a wani nasusuwan in manzo Allah ya magana sai Allah ce mu muka yi magana. Allah ya samu dace. To kaga wannan Allah ya tanadi wuta dan kangararru. Allah ka raba mu da ita. Duk wanda yake ƙaunar Annabi Muhammadu, yan uwa ina jan hankalinku, duk mai son manzon Allah ba dan wuta ba ne. Wallahi in dai zuciyarka tana son manzon Allah ba za ka cuta ba. In kai ka cuta to zuciyarka ba ta ƙaunar Annabi Muhammadu. Ko a Ka'aba ka shiga ka mutu, in dai ba ka da manzon Allah kai dan wuta ne a gun Allah. Ni nake gaya ma wannan maganar, kuma za mu je alkiyama za ka gani, za ka gani. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro alkursiyu da Allah ya ce wasi'a kursiyu hussamawati wal arda. Alkursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, gabas da yamma, kudu da arewa, faɗinta na ƙasa da na sama ta ninka ta so bakwai. Kujera ce Allah ya ƙirƙiro ta. Bayan nan alkursiyun nan ta ninka ƙasa ta ɗaya so bakwai, ta ninka ƙasa ta biyu so bakwai, bakwan nan so bakwai duk ta ninka su. Sannan alkursiyun Allah kujera ce, kaga sama tana da tafiyar faɗi shekara 500, tsawon shekara 500, kaurin ginin shekara 500. Alkursiyun Allah ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, ta ninka sama ta biyu so bakwai, la ilaha illallah, ta ninka sama ta uku so bakwai, ta ninka sama ta huɗu so bakwai, bakwan nan so bakwai. Kuma kujera ce, amma Allah bai taba zama kanta ba. To Allah ai bai da mazaune, ko yana da su? Ba shi da mazaune bare ya zauna akai. A'a, ya riƙe ta dan iya buwaya da iya gwaninta da iya sarauta da iya hikima da iya komai. Allah ce ga ta nan kujera ta ce wasi a kursi hus samawati wal arda. Al na ta yalwaci, ta fi ƙarfin, ta fi girman sammai da ƙasai so bakwai bakwai. To kaji ba kujera ce ta Allah. Kuma da ne wani bincike, la ilaha illallah, Allah ya ƙara mana abin faɗa na alkhairi ga Annabi Muhammadu. Da na tona na tona na tona sai na ga ran alkiyama Allah zai ɗauko kujera ya ce ina habibi rasulillahi, ya ce ya rabbi gani. Allah ce wannan kujera fa ba mu za mu zauna ba, kai muka yi wa ita. La ilaha illallah, Annabi Muhammadu kenan, dan fadar Allah, dan lelan Allah, dan gata a gun Allahu. Ka ji fa kujerar ma da Allah ya kirkira ba kamata annabi za a ce zauna a ran alkiyama. Annabi mala'iku nan 70,000 damansa, 70,000 hagunsa, 70,000 gaba, 70,000 baya, 70,000 sun ba rumfa. Ga tutoci manya-manya an rubuta sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu. Haka za a tafi ana salati ana rangaji, annabi yana tsakiya yana kyalli yana haske, haskensa yana haskaka mala'iku, yana haskaka al'arshin Allah. Allah ya ce a kashi kusa da mu ya zauna. Mala'iku su kashi kusa da fada Allah, ya zo ya zauna ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, yau alƙiyama ta saci.
Aljanna tasa ce. La ilaha illallah. Komai na Allah na annabi Muhammadu ne a ranar. To dan Allah dan annabi, in baka samu annabi Muhammadu ba, to wa za ka samu ne wai? Wa zai ma wani abu? Ba abin da kowa zai ma. Duk wata nasabaran alkiyama, na rantse da Allah, datsewa take. Wata abotaka ta datse. Duk wani abu da ka sani yanyankewa ike. A uwa da uba ma faɗa suke a ranar. Yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani, haka Qur'ani ce. Da kullum ri'im yawma izin sha'anin yugunihi, sha'anin yugunihi ba Allah ce yugunihi. Kowane mutum a ranar bala'insa ya ishe shi, abin da ka aikata kawai shi kake tunani, escape kake so kai ba. In ka ga babanka ba haka za ka yi, ka ɓuya. In ka ga uwa Allah ka ɓuya, in shi ma baban naka da yango ka ɓuya zai. Amma nasabar annabi Muhammadu, darajar annabi Muhammadu, albarka annabi Muhammadu, mutuncin annabi Muhammadu, arzikin annabi Muhammadu, buwaya ta annabi Muhammadu, ita kaɗai ce za ta tabbata a ranar. Shi sa kowa shi ike nema a ran alkiyama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah mun gode ma da ka samu a cikin al'umma manzan Allah, kuma ka sa masoya annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaji, saboda haka Allah subhanahu wataala wannan kujera kaji tsarinta a ran alkiyama. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ƙirƙiro mala'ikun nan guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu. Kaga wa'annan su 10 kenan, munkarin wani kirin. Wa'annan guda 10 Allah ya ce za ku rinka zuwa cikin al'umma kuna kai kawo, za mu rarraba ku a cikinsu, ba dan ba za mu iya ba, ba dan za mu manta komai ba. Kai Raqibu da Atidu ku rinka rubuto min aikinsa, munkarin wani kirin ai tambayar kabari. La ilaha illallah. To tsaya ka ji yan uwa, ka riƙe min salatin annabi Muhammadu, ka riƙe salatin annabi, ka riƙe manzon Allah da jin nauyin annabi. Idan na taɓa faɗa, idan ka riƙe salatin annabi, ka nace wa salatin annabi, da safe kai masa salati, asuba kenan, azuhur kai masa salati, la'asar kai masa salati, magariba kai masa salati, insha'i kai masa salati, ka ta cikin dare kai masa salati. Kaga wannan salatin da kake, Allah ka sa aiki ba. Da kai dai Allah ya ce ba mi ma 10, da kai 10 Allah ya ce 100 za mi ma, da kai 100 Allah ya ce zan ma 1000, da kai 1000 ce mun yanta ka ba za ka shiga wutan mu ba. Ka riko wannan kai masa salati, a ba za mu saka wuta ba. Annabi Muhammad kenan. To ban da shi ka ga yan aikin da zaka yi awa ɗaya baka aljanna, babu shi wallahi. Inda shi ka ga yan ka san mutane buli buli wasu ce wai ana yi zikiri ma wanda za ka yi wanda bai da adadi. Kai gafara nan, baka san karatu ba. Wai ba adadi ma, wai zikirin da za ka yi Allah ma wai ba za ma adadi ba. To annabi ya faɗi adadai kala kala ga su nan. Manyan sabai sun faɗi adadi da yawa, manyan bayan Allah da yawa. Sai kai na yanzu wane karatu kake da shi da kafi wa'ancan? Annabi Muhammadu fa yi magana. To yanzu wannan salati ba zikiri ba ne? Ba ambatan manzo Allah ba ne? To ga yanda annabi ya ce, sai kuma ka ce a rushe wannan kawai a yi yanda ake so, kai ɗaya ko biyu ka tafi ka tafi. Ba haka karatun yake ba. Ai an kwaɗaitas. To kaji ba, wayannan mala'iku Allah ya ce munkarin wani kirin ku za ku yi tambaya a kabari. To idan salatin manzan Allah ya ratsa ka, ya ratsa ka, ka nema wayannan da na gaya ma guda 5, wallahi idan ka mutu aka kai kabari aka saka ka, kana kwanciya, ka san shi annabi a ko ina sai an tambaye ka shi, ko ina ka je sai an tambaye ka manzan Allah. Inda za a tambaye ka akan Allah, haka ake tambaye mutum akan manzan Allah. Sai ka san shi dole. Kana ana shiga kabarin za su tambaye ka. Akwai mala'ika Roman, shi ke fara zuwa. Ka san shi abin da aka sa shi, ya cire ma likafaninka, sannan ya ce maka ka rubuta duk abin da ka sani mai kyau. Ka ce ya sunanka? Ya ce ni ne mala'ika Roman. Ban da tawada. Sai ce ɗacin mutuwa bai bayyanka ya fari ba, ya baki tabo ka gani. Alƙalami ce ɗan yatsan ka wannan da shi da muke so kai rubutu. Takarda ce ga alƙalfanin ka mun mai da shi takarda, ta baka ji ka ji kada gargar. Ban da ilimi sai ya shafa kanka ce mun baka ilimi gashi nan rubuta. Ba kai ya rubuto ba sai ya jirga ka faɗa ka sai ka ji ka iya rubutu. To idan ka samu annabi Muhammadu kana salati, yana shigowa sai ji bakin kai na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai mala'ika Roman ya tsaya cak, ya kasa kwaye ma wannan likafanin da aka ce zai kwaye. Ya ganka dawa da manzon Allah.
Sai dawo daidai tsakiyar cibiyarka, sai ji ta nan gun tana numfashi ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai bar nan izo daidai ibhaman kafarka, sai ji ɗan yatsun kafar salatin ya fito ta nan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. A'a, sai da bayan dunduniyarka sai ga ta buɗa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai da mazaunanka sai ji kafar nan wajen tana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai da jinjumati ɗinka ƙeya nan, sai ji tsakiyar ƙeya tana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai koma guɗe tambayar ba zai iya yin ta ba. Kai ya tambaya salatin annabi Muhammadu zai ba da amsa manzon Allah kenan. Sai koma gu ɗaya, kai kuma kana kwance kana kallon sa, gashi ya buɗa ma kabarin ka dama hagu gaba da baya sama da ƙasa, ya buɗa ma, kana zaune ga likafanin jikinka ya zame ma mayafi. Sai ka ji tafiya takas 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 takas, kana buɗe ido sai ga munkarin wani kirin sun zo da guduma, kowanne da guduma ɗuma-ɗuma a hannunsa, zai ci zalinka da ke ka. Allah suna shigowa sai zubakinka ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. La ilaha illallah. Annabi Muhammad dan gatan Allah. Ka ji ba a kabari ake wannan karatun, a kabari. In dai ka riƙe shi a nan haka zaka yi a kabarinka. Munkarin wani kirin, munkarin ya ce wani kirin tsaya gun kafarsa, ni tsaya kansa. Sai ya ji wannan salatin ta bakinsa, shi da ya tsaya daidai cibiyarsa, shi mun wani kirin sai ji ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Sai ya ce a munkarin salati nake ji ta nan din cibiyarsa. Ya ce ni ma ta bakinsa ina tabi dundu tabi ibhaman kafarsa. Yana zuwa sai ji irin wannan salatin, sai ce nan ma kafa tana salatin, sai ya ce koma dunduniyar kafarsa. Yana komawa sai ji Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammadu wa sallim. Sai ce tawo mazaunansa nan ma iji wannan salatin. Shi kuma munkarin sai da ya ƙeyaka ta nan zai shigo ma da tambayar. Sai ji an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. So su biyun sai to waya za mu da shi? Ya fa riƙe manzan Allah a duniya bayan da za mu, duk wanda ya riƙe manzan Allah a duniya ya sha a wannan ranar. Amma kai Ruman ya ce na amuzo ya kuka da wannan bawan Allah? Ya ce ai ni ba so nake ku zo in ji ya za ku ɗebe da shi, duk jikinsa salatin manzan Allah ne, ni ban san yadda zan ce masa ba. Ce mu ba mu sani ba, ji muke ka tambaye. Ce a ban tambaye shi ba, ina faɗar annabi in je in kurkure. Allah ya gaya mana kadari da girma na annabinsa, duk wanda suke ganganci akan annabin nan Allah ma zai maganganci. La ilaha illallah. Kaji ba? Shi yasa shi manzo Allah ba a yi magan kada masa Allah zai maka. To kaji ba? Allah gafarta malam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai su ce to ya zai mun kai ce ya zai ya sha mu tafi mu rabu da shi, ba ruwan mu da kai malam, yi kwanciyar ka kaji shikenan su sai su fita su ƙyale ka. To dan Allah in ba manzon Allah ba wa zaka riƙe Allah ya ma wannan abu? Babu shi. Kisa kullum ake ce mutum ya shiga bincike, ya shiga karatu. Mai wannan matsayin manzo sallallahu ta'ala sallama a sama ko a ƙasa, a duniya ko a lahira ko aljanna, ba mai matsayi irin matsayin manzo Allah. Shi kadai fa Allah ya jingina gol ɗinsa. To kaga wannan kenan. Allah subhanahu ta'ala ya bai manzon Allah wannan daraja da wannan ɗaukaka. Wayannan mala'iku ne. Sai kuma mala'ika wa Jibrilu, Allah ya ce kai za mu rinka aike kana kai annabta da manzanci. Kai kuma Israfilu kai za mu bai ƙaho, za ka busa busa uku za ka yi a ciki, sai mun halicci ƙahon, yanzu mun halicce shi ba kai muka fara halitta. Za ka yi mana busa uku, ta ɗaya a gigice a ɗimauce, ta biyu kowa ya mutu, ta uku mu tashi kowa in mun ga dama, in ba mu ga dama mu bashi. Ka san Allah shi ba shi a ne da shi, in ya ga dama ya abu, in bai ga dama ba zai ba, ko ba a sa shi ba a hana shi. Allahu kenan. Kaji. Sannan Allah subhanahu ta'ala sai ce da ainihin wannan ba ni sunansa Azra'ilu, ya ce kai kuma za mu kirkiro mutuwa, za mu baka ita, za mu gaya ma tsarinta, kai za ka kashe, ka rinka kashewa da ikon mu, za mu danka ma mutuwa a hannunka. To kaji. Mika'ilu, kai kuma za mu shayar da bayan mu ruwan sama, kai za ka rinka ruwan sama tun farkon duniya har tashinta, kai za mu sa, kai za ka rinka ruwan sama. La ilaha illallah. Ka ji wasu bayin Allah ba. Duk Inda ruwan sama idira, na rantse da Allah, a duniya mala'ika Mika'il ne yake yi da mukarrabansa. Kuma in shuka ta fito ba ta isa ta fito ba sai Mika'il ya zo ya kwankwasa kanta sannan ta faso ƙasa ta fito. Mala'ika Mika'ilu shi Allah ya biya wannan aiki. Haba malam, ba dole ka ji tsoron Allah ba. Shi yasa in Allah ya biya annaba abu sai wani rinka ga to wannan fa mala'ika ne ba, bai kama kafan manzo Allah ba. In ka tattara mala'iku kaf ba su kai daraja annabi Muhammadu a gun Allah ba. Amma kalli irin aikin da ake basu. Shi kadai faɗi ruwan sama, shi kadai shuka ba za ta fito ba sai ya taɓa ta. Ƙaramin matsayi aka bashi?
Na.
To wa'annan su Allah ya tattara ya ce to sai Allah ya ce da su kuma ku sani na halice ku ne saboda kadarin habibi Rasulullahi, saboda mai wancan sunan kun ganshi a jikin al'ashi dan shi na kirkiro, da ba dan shi ba da ban halice ku ba. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, yanda ka so haka kake a lokacin da ka so, ko mun yadda mun karɓa mun sallama masa. Kaji ba manzo Allah kenan. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ƙirƙiro mala'iku da ake ce masu rafu-rafu, masu ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallahu su kawo sama'u duniya, sama ta ɗaya baitul izzi, daga nan Jibrilu shi kuma ya ɗauko ya kawo duniya. Allah ya halice su, ce za mu ba ku aiki sai nan gaba, ƙirƙirar kuma ka yanzu akwai masoyinmu, mu masoyansa ne domin mun ƙirƙiro shi mun ba shi yardanmu, shi kaɗai na bi yarda ta fiye da ta kowa. La ilaha illallah, annabi Muhammad kenan. Ka ji fa yardar da ake buƙata ta Allah, Allah ya ce shi na danka ita, ba mu bai wani abu yarda kamar annabi ba. Allah ka yarda da mu, annabi ka yarda da mu, ka ba hannunmu.
Amin.
Shi yasa mu annabi ya mana abu mun gama, alhamdulillah. Ka ji ba yarda Allah gaba ɗaya annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Na rantse da Allah, annabi ce kai na yarda da kai, Allah ma da kansa to mu muka yarda da shi, ba kai ba ne ya habibi, duk abin da ka faɗa mu za mu faɗe shi.
La ilaha.
Haka ba Allah ya ce manzo Allah ta goma shi kala kala. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai halicci mala'iku masu ɗumbin yawa, sai ya cika fada al'arshi da su da ƙasa. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro mala'iku, sai ya jera su a cikin alkursiyun Allah, ya tara su a nan shi Allah. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro mala'iku. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah da girma kake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu mala'iku ne Allah gafarta malam, mala'iku ne Allah ya halicce su, da ya ƙirƙiro su sai ya yi su biliyan ɗaya, biliyan ɗaya. Da ya ƙirƙiro su biliyan ɗaya, kowane mala'ika ɗaya sai Allah ya ba shi kai biliyan ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Biliyan tsaya ka ji karatun. La ilaha illallah, Allah mun gode da ka sa muka yadda da kai. Ka ji ba? Mala'iku biliyan ɗaya, kowane ɗaya yana da kai biliyan ɗaya. Kowane kai ɗaya akwai fuska biliyan ɗaya. Kowace fuska ɗaya akwai baki biliyan ɗaya. Kowane baki ɗaya akwai harshe biliyan ɗaya. Kowane harshe ɗaya akwai yare biliyan ɗaya. Wancan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba. Ka ji ba? To yanzu wannan algafa ta malam, sai Allah ya tattara mala'ikun nan ga baki ɗaya tun daga kansu Jibrilin. Allah ya tara su, sai ya sako haske ito wal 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 da izo tsakiyarsu. Sai Allah ya ce tsaya nan, sai ya tsaya. Sai suka ga wannan hasken ya juya ya zama la ilaha illallah. Wannan ha'u din sai ta tumfudo memun ha'un memun dalil, sai ga Muhammadu ta fita. Muhammadin ta tunkuɗo wannan dalil din, sai ta tunkuɗo Rasulullahi. Sai suka an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Sai Allah ya ce da mala'iku, kun ga wannan sunan? Ni ne shi. Mai wancan sunan kuma a fada ta ba irinsa. Wannan halittar da ku ta salati, salati za ku yi masa, ni ma Allahu ba na zama sai nema salati, ban da sakan ɗaya na kaina sai na wannan masoyin nawa. Dan Allah ka ji karatun nan fa. Allah bai da sakan ɗaya nasa na kansa sai yana salatin Annabi Muhammadu. Bai taɓa sakan ɗaya ba, da yana yin sakan ɗin shi Allah baya sakan ai. Amma da zai sakan ɗin to bai da sakan ɗaya sai salatin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Dan mala'iku ya ce ku yi, in kun yi ni zan yi.
Ba wani.
Jibrilu suka juya suka ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, wannan bawa naka shugaban bayinka yaya ike? Ice ba ku san shi ba, ni na san shi, ba kuma wanda zan bari isa sai ni kadai. Ba wanda ya san Annabi Muhammadu sai Allah.
Ya ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya za mu ce masa? Sai Allah ya ce to ku ce ni Allahu mai suna la ilaha illallah umma salatin, ni na san salatin da zan saka muku salatin da kun ga inda yake a gona, kanku ba zai ɗauke shi ba. Ka ji mala'iku ba bare kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya rabbi, ya za mu ce? Ice ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ka san wannan suna ba a so a ce sayyidina, ka ji ba? Mutane ba ku da to annabi in mai khatimun nabiyina wa imam mursalina, imam me take nufi ne? Imamun tana nufin jagora, shugaba wanda ba ma irinsa a shugabancin. Allah bai taɓa ƙirƙiro shugaba kamar annabi Muhammadu ba. Kaga dai Allah shine kat kurunkus, in an zo kan Allah an gama. To shi Allah da kan annabi ya gama. To kaji ba, mala'iku suka ɗaga sauti suna ta salatin annabi Muhammadu. Allah ni shi kuma ce ni kuma abuwayata da isata zan taimar salatin da kun ce Allahu ba kan su gama. Allah ya tanar salatin da har su gama salatin ko ba su kamo Allahu ba, don shi kadimi ne, su kuma hadisai ne. Kaji ban da Allahu yake. Sai ya ce da mala'iku ku ta yi shine aikin ku. Mala'ikun nan suna na hayyan salatin annabi Muhammad suke. Shi yasa an kace ka annabi salati, to ai ga mala'iku can suna yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da aka zo da Qur'ani a ciki ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi yasa duk wa'annan ma salatin na manzo Allah ko wallahi baya tsallake hakarkarin su. Allah fa ya ce wa sallimu taslima. In kun yi salatin ma ku miƙa ma wuya ku yi taslimi kulliyanku. Amma cewa in kai salat da ka biya, waye gaya ma ka biya? Me ka biya? Haƙƙin annabi ka isa ka biya haƙƙin manzon Allah? Baka isa ka biya haƙƙin annabi Muhammadu ba. Ga Allah yana yi, mala'iku suna yi, annabawa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin hasken annabi Muhammadu sai ya ƙirƙiro annabawa wa mursalai ba 100,000 da 20,000 da 4,000 daga cikin ƙyallin hasken annabi Muhammadu Allah ya su. Allah ya tattara su a gu ɗaya. Allah ya kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam sai ya halicci annabawa manzanni 312 bar da shi annabi Muhammad. Sai Allah ya ce da su to ina yin wani abu kuma ku yi shi. Suka ce yaron me ya ce? Salatin annabi Muhammad. Suka ce wa? Ya ce ba dan shi ba da ban halicce ku ba. Ku yi ma biyayya, ku yi masa ladabi. Shine can cikin bakara ma wani gun Allah yake cewa ku shaidawa ana ma akum mina shahidina. Shi ma Allah ya zama dan shaidan manzon Allah, shaida ne. Ka san wani karatu in ka tuna zo da shi kai tsawa yake yi ana gaba ta mala. Shi kansa Allah ya ce wa ana ma akum mina shahidin. Da ba Allah ne ma ya faɗa ba sai a ce ƙarya ne. Allah ce ku shaida, ku tabbatar da annabtarsa da manzancinsa ga mutanenku, kuma ku tabbatar da yafi ku matsayi da martaba da daraja da isa a fadar la ilaha illallah. Suka ce Allah mun tabbatar. Ku shaida, suka ce mun shaida. Yace to ina tare da ku daga cikin masu shaida akan annabi Muhammad haka yake a gungu. Kaji ba duk annabin da ya zo sai ya sallama manzan Allah, bare kai farar hula. To me wannan matsayin algafarta malam? Ba dole ka sallama masa ba, ka miƙa masa wuya, kai tasalimi ga annabi alaihi salatu wasalam. To kaji annaba kenan. Allah ya sake ɗigo ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ƙirƙiro wato abin da ake ce masa wato Sidratul Muntaha. An santa ai wata bishiya ce Allah ya ƙirƙire ta, la ilaha illallah. Sai Allah ganyenta na azurfa, ‘'ya'yanta na dinariya, kowane ɗa ɗaya zai kai tulunmu wannan kamar guda 50. Bula bula masu haske Allah ya sa musu gulab da sun haske wajen. Allah ya mata ganye na azurfa, jikinta na dinariya, an gane. Haka Allah ya tsara Sidratul Muntaha. Sai Allah ce da Jibrilu, ka je nan ka zauna, nan ne gidanka. Ka ji ba? Shi ne da manzo Allah ya mi'iraji ai za mu zo gun da ya mi'iraji suna tafiya akan ganyen suka je tsakiya. Jibrilu ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, ai nan ne ɗaki na tsakiyar Sidratul Muntaha, in ka gaba na nan Allahu ne ya ake ni. Yace Jibrilu anan kake? Yace ina ɗakin? Sai ce zo ga ya Rasulullah. Sai dama danna ake tafin ne yana danna sai ta fuɗe.
Annabi ya leƙa ganin sa ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Yace Abubakar, wallahi da za a ɗauki duniya 70 a sa a cikinta sai sun ɓata.
La ilaha illallah.
Ka duba karatun nan fa. Sa ice ma in aka ɗauki duniya 70 aka sa a tsakiyar Sidratul Muntaha za ta zama tamfar a nome duniya ajiye ƙwaya alkama, a ce ya duniya ta ninka alkama. Nan ne gidan Jibrilu alaihi salatu wassalam. Annabi ya gani, annabi ce ga Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah girman sa ya isa. Ba wanda sai gano girman Allah. Wannan fa baiwa Allah ce, bishiya ce ta dinariya, amma kalli girmanta kuma ɗakin wani bawansa ne. To yanzu bawan nan ya yake? To Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro mustawan, wani waje ne da i daidai tsakanin sama da ƙasa. Allah sai sa mulkinsa a nan, isa ikonsa, isa isarsa. A mi'raji ne bayanin da suka taɓa da Jibrilu suna haurawa wajen, annabi yana gaba, Jibrilu yana bin sa a baya. Sai ya hango ƙyallin gun yana ƙyalli yana sheƙi, annabi sai gun ya ba sha'awa. Ciyawar da ake taka akan hanyar mustawan kamar sufurin, annabi yana sama yana ƙasa yana kai Jibrilu, wannan hanyar da daɗin tafiya take. Da aka je sai ta rabu gida biyu. Sai Jibril ce ya Rasulullah nan za ka yi? Ce haba Jibril, ga hanya mai daɗi. Ce ya Rasulullah can ba a yi. Saboda mai? Ce mustawan ne a gun, duk abin da ya bi can in dai je ya bata ya bata kenan, ko mala'ika ko annabi. Dama mala'ika bai taɓa bin nan ba, annabi taɓa bi ba. Sai manzo Allah ce saboda me? Sai ya ce mustawan ne a gun. Me a ciki? Ce wallahu a'lam, inji Jibril, wallahi ba mu sani ba, mu dai Allah ya ce kan mu je zanen can, duk wanda ya je zai bata. Sai ce to Jibril, ba na so in koma duniya al'umma ta in faɗi mustawan ɗin su ce me a gun ban san shi ba, ina so in ba su labari da shi. Ce to a Rasulullah ya ka gani Jibril in je? Sai ce a ya Rasulullah ni ba zan baka umarni ba, ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba, amma fa an je ba a dawowa, bata ake a wajen. Ta zo ta sata amsa. Ya ce Jibrilu so nake ka sanar da ni, na je in gano mustawa in ga al'umma ta. Ce wallahi Rasulullah ni wallahi ba zan iya baka umarni ba ko hani, amma ba a zuwa, in an je ba a dawo, duk wanda ije ce in yi bata ya bata. Na uku annabi ce Jibril ba in je in gano ma me a wajen. Yace to ya Rasulullah. Jibril ya shiru ya rungumi fuka-fukansa kawai haka yana kallon ikon Allah. Annabi ya tunkari mustawan, la ilaha illallah, na rantse da Allah duk girman mala'ika in yi gun ya bata ya bata kenan, duk girman annabi in yi je gun ya bata ya bata kenan, amma ga annabi Muhammad ya tunkari gun dan lele a gun Allah. Eh, manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya tunkari gun sai gun ya ringa faɗi yana tsawo, yana faɗi yana tsawo, yana faɗi yana tsawo, gun yana kyalli yana sheƙi. Annabi yana zuwa bai leƙa gun wasu ya zura kafarsa a gun. Gun sai izuki annabi ya sama da annabi. Jibril ce la ilaha illallah, sai aka yi ƙasa da sai aka shafi annabi ya shiga. Jibril sai ya ce ni dama na ce masa ba a zuwa ije. Eh, bai san masu abin ba ne. Jibrilu can yana cikin tafakkurin ya za a yi manzo Allah ya shiga inda ba a shiga. Sakan uku sai gun ya share, sai ya tumbuɗo annabi Muhammad, sai ga manzo Allah ya fito an ɗago shi. Ya shiga fari kan sai zama jaja jaja, Allah ya canja shi. Ya tunkaro Jibril ita da ce ya Rasulullah assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya safawatillah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Ya akai ya Rasulullah? Yace na shiga mustawan. Jibrilu ka san me agun? Yace a. Yace ya hayyu ya qayyimu sirrin naje na gari.
La ilaha illallah.
Ice ya Rasulullah ya gun yake? Yace yanda ike haka ike a inda ike a cikin yanda ike. Ba sufa, annabi ne kawai igani iga abin da igani. Kai wannan idan na annabi Muhammadu Allah gafarta mala, idan manzo Allah. Wani ce an ce annabi ya ga Allah, ka tsaya kana wani ina to ina me zaka yi? Ba Allah ne ya gaya masa ba, ba Allah ne ba shi damar ba. Eh, za mu zo gun za ka ji shiga fadar Allahu. Na daɗa wani sacin ma akai mai girma akai. Na rantse da Allah za ka ji yadda suke da Allah da annabi a fadar Allahu. Ka ji ba? To Allah subhanahu wataala kaga a nan ya ƙirƙiro wannan mustawan daga jikin gumin hasken ƙadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah subhanahu wataala ya fitar da fadoji iri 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 kala kala daban-daban daga ina? Daga hasken gumin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To kaji Allah da ya gama tsara wa'annan, sai Allah ya tsaro zai fitar da wasu abubuwa wannan mu al'ummarsa ko kuma mu bayinsa shi Allahu.
Za mu rinka amfani da wannan abun. Allah sai ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu, sai ce dunkule, ya dunkule, yi zafi, ya zafi kalu. Allah ya ce canja kala, i canja kala, zama rana kun, sai ya koma rana. Wannan ranar da kake kallon take faɗuwa take mumina ce. Dan Abdullahi dan Salama ya tambayi manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, wai ash-shamsu wal qamar mumina na au kafira ne? Wai rana da wata mumina ne ko kafirai ne? Ce ya dan Salama, ai mumina ne, suna bin Allah. Rana in bata bi Allah ba sai Allah ya dandana mata azaba. Ita kanta ranar. To kaji ba? To wannan ta sa Allah ya kirkiro rana. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da ya mi'raji ice Allah ya halicci wasu mala'iku guda 70, yana ba su wata rana ko wata inuwa, wata kankara, kowace kankara ɗaya ta kai girman duniya uku. Da rana ta fito sai Allah ce ku ringa ɗora mata dan a rage zafinta akan bayina. Da za su yi sakan ɗaya su ɗauke wannan kankarar, na rantse da Allah wannan rana duk abin ta tare sai ta ƙone shi ƙormi da ta mun mutu ma.
La ilaha illallah. Kai.
Allah ba ƙyale me ba, Allahu wasa ne, Allah gafa ci sa in baka san Allah ba an gama da kai a tafiyas.
Wallahi. Gaskiya ne.
Shi sa ga duk wanda ba san Allah ba su suke wannan fa abun fa.
Wallahi haka.
Su yi ta surutu mara kyau malam, ba a kwanci tauhidi ba. Wannan fa baiwar Allah ce fa, amma kalli yanda Allah ya mata. Allah kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ƙirƙiro wani irin dunkulallen abu, sai Allah ya ce cure i cure, lailaye i lailaye, zama ƙanƙara i zama ƙanƙara, ya haske ya haske, zama wata, sai ya zama wata. Shine wannan watan. Kaji ba? Shi yasa da Annabi ya kiransa, ai na yi bayani akan kiran watan in shiqa'ul qamar, iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Na yi bayani akan sa na kiran watan nan. Wannan kiran watan bayanin da na yi akan sa ko na rantse da Allah ya fi shekara 20, amma kamar an ziki, kamar an zike. To kaji, to a nan wajen Allah subhanahu wataala ya riƙi wata, ice za a rinka ƙirga da kai, ana kana fitowa kana faɗuwa, kana fitowa kana faɗuwa, kana kewayo. Ka san duk kewayo suke. Ita ma rana Allah ce za ki rinka faɗuwa cikin tabo kina kewayawa cikin da'irar falaki. Za mu zo kan falaki din, za ka ji yadda tsare-tsaren yake insha Allah. To kaga Allah ya riƙi rana ya riƙi wata masu imani dan mu bayinsa mu rinka amfani da su, ba dan Allah ya amfani da su ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro taurari iri-iri, ɗuma-ɗuma, kala-kala. Allah ya ƙawata sama da su, an gane, amma lokacin kuma ba sama. Ai ba mu zo kan halittar sama ba. Allah su zai ƙawata, amma ya fara taurarin ne kafin ya riƙi sama'u kuma. Saboda ka san Allah masani ne, gwani ne, duk abin da tun daga farko tsakiya ƙarshe ya gama tarawa. Kawai fitowa yake, kawai fitowa yake da kumfai koninsa. Ai shine sanin Allah. To wannan tasa Allah ya riƙi taurari, wasu ya ce ku zo al'arshi ku rinka faɗuwa, wasu ku je alkursi ku faɗuwa. Sai Allah ya kira rana da wata da taurarin gaba ɗaya. Waye ni? Suka ce ya rabbi anta rabbuna wa khaliquna, kai ne Ubangijinmu, mai renonmu Allah, kai ka halice mu. Sai ya ce to ne wani masoyina na sa sha bibina, ni na ƙirƙire shi, na sai mat shi masoyina ne, ni ko masoyina ne, kuma a fada ta ba irinsa, ban kamarsa ba, ba zan irinsa ba, ba zan kwatankwacinsa ba, ba zan masa abokin tarayya ba, shi kaɗai ne. In ka ɗauke ni sai wannan bawan na. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullah. Kaji ba? In ka ɗauke Allahu to sai Annabi Muhammad shine a sama. Kowa kowa ina har al'arshi tana ƙarƙashin ƙadamin Annabi Muhammadu. Shi yasa Annabi ya taka ta da takalmi dan ta san akwai maza sun zo fa, akwai manya sun hawo kanta. La ilaha illallah. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka ji fa al'arshin kanta Annabi da zai cire ma Allah ce ba su takota a taka ta da takalmin. Ka ji ba girman Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya gaya musu rana da wata taurari, ice na kirkiro shi amma habibi na ne, ni masoyinsa ne, kuma a fada ta ban irinsa ba ko ba zan yi irinsa ba, kuma in neman hidimar da ba ne kowa. Suka ce ya rabu mecece wannan hidima ce? Salatinsa.
Ya rabu sanar da mu, ya ce ai dama za ku yi, duk wanda bai ma bai imani da ni ba, duk wanda bai ma ba ya fita da ƙarƙashin fadar la ilaha illallah. Ka ji matsayin manzon Allah fa, duk halitta sai to manzon Allah salati. Nan an ba su umarni, rana ta kama salatin annabi, wata ya kama salatin annabi, taurari salatin annabi Muhammadu. Yo kai aka baka ba ai kai asara. Na rantse da zatin Allah kai asara a duniya, kai asara a lahira. Shi yasa wajibi ne ka riƙe salatin manzo Allah. Duk motsin da zaka yi, yi wa annabi salati. Kana yi ka sa Allah aiki, shi ma sai shi ya ce zai yi. Haka hadisi ya nuna na manzo Allah, haka hadisul qudsi ma ya nuna. Duk wanda ima salati ya rasula Allah ce sai ne masa salati. Za ka yi Allah sallah ya ma sallah ne? Za ka yi azumi ya ma azumi? Za ka yi zakka ya ma zakka? Za ka yi haji ma haji? Za ka karanta Qur'ani karanta ma Qur'ani? A'a, amma in kai salati Allah zai ma salati, dan ya nuna ma girman salati, dan ya ce ba wanda zai yi wa annabi salati sai shi. Roƙo kake Allah yi, sai ya ce zami yana kan yi. To ka ji fa, wayannan bayin Allah ne, ga yanda Allah ya musu. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai Allah ya halicci girgije kala kala wanda zai shayar da mu ruwa da ƙanƙara. Aga ana kankara, ana ruwa, kankara ta faɗo a fita ana ɗiba. Tun wannan lokacin Allah ya ƙirƙire ta, kuma Allah ya ce ya tanade ta saboda al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Al'umman bayan ruwan hallakar da su ke mu ƙofa daram ga mu yanzu. Abin da yasa kaga an zauna lafiya a Najeriya, musamman Kano, na rantse da Allah kiyaye haƙƙin annabi Muhammadu ne. Kaga ba da za a koma ba gaba ɗaya a ce kai mun rasa gano kan abun, an yi addu'a, an yi addu'a, an yi addu'a, abun yaƙi, ku zo mu kama kafa da annabi Muhammadu. Duk waɗannan mutane da ke cewa ba a tawassali, annabi Muhammadu ne fa ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azimun. Abdullahi dan Abbas ya ce ma khalaqa Allah ta'ala jahan a azama min jahi nabiyina Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kaji ba? Annabi ce la fakara, wallahi Allah bai kirkiri alfarma a fadarsa ba kamar ni. Kaji ba? Abdullahi dan Abbas ce wallahi ya Rasulullah mun fahimci wannan. Allah bai kirkiri alfarma kamar alfarma ka ba ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To ka yi addu'a ma baka sa annabi ba, ai kai asara. Ka yi addu'a ba manzan Allah a cikinta, baka ce Allah dan martabar da kai wa Annabi Muhammadu, Allah dan kadarin da ka bai Annabi Muhammadu, Allah dan miƙidarinsa a wajenka, Allah dan hasken da ka bai Annabi Muhammadu, Allah dan matsayin da ka ɗora Annabi Muhammadu a kai, Allah dan cika annabta da kai da Annabi Muhammadu, Allah dan cika tsarin annaba da kai da Annabi Muhammadu, Allah dan tsarkakan sunayenka da ka bai Annabi Muhammadu, Allah dan tsarkin sunan da ka bashi fasinal nasa na kansa. Allah ina tawassali dan tsarkin sunansa Allah wanda ka kara shi da naka, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka ce suna ɗaya ne. Allah dan tsarkin sunan annabi wanda ka yadda a kanka, a sa ma shi a cikin kiran sallah, a sa ma shi a iƙama, a sa shi a cikin tahiya. Allah dan tsarkin sunayensa da ka baza ma a sama har al'arshin kai mata ado da sunan annabi Muhammadu. Aljanna gwalagwalan sunayensa da shi ka kewaye aljanna sunan annabi Muhammadu. Allah na kama kafa da wannan bawa naka da baka da kamar sa wannan kake masa salati. Allah ina tawassuli dan tsarkin salatin da kake wa annabi Muhammadu. Allah ka akalle ni akalle annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Wallahi alazim sai Allah biya ma bukatarka. Annabi wasa ne, Allah gafarta mala. Akwai abun nan taɓa ne a kaina akan wannan. Na rantse da Allah ina fitowa na samu abun. Kuma ka san me abun? Kawai sa na ce Allah so nake da ne tawassuli, ne tawassuli. Na ce Allah so nake yi. A yau Allah ka nunan annabi Muhammadu. Kawai ni akan haka nai. Na ce Allah ka a kalle ni, shi za a kalla a biyan buƙata. Na rantse da Allah ban minti 15 ba. Ina ritsa ido sai na ce salamu alaikum. Sai na buɗe ido na tashi fayau, sai ga kyallin fuskar annabi Muhammadu. Wallahi da ya buɗe haƙoransa, la ilaha illallah, sirra sirra kyawawa, wannan bai taɓa wancan ba, duk bakin manzon Allah a Shehu shirya ce. Yana kyalli ina sheƙi. Sai mai koma hannu sai na faɗa na ƙi na ci hawa ya rasulullahi, ai ka fice nan. Na riƙe ƙafarsa ya kamo ka faɗa ta, wallahi da na farka sai da dafawar annabi a nan ɗina. Haba malam, kai tawassuli, kai tawassuli da manzo Allah, ai magana ta ƙare.
Ai shi sa duk abin da zaka roki Allah ka tsaya ka kara Annabi Muhammadu. Akwai fa hijabi a sama, sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi. Duk addu'an ta ta tsaya cak, sai kai masa salati. Kana salatin, mukullin salatin shine mabudin wancan sunan na manzo Allah. Yana zuwa sai mala'iku su ce a janye, ya to da mabudin. Ai mabudin shine Annabi Muhammadu, salatinsa. Sannan wallahi a yage wannan hijabi, sannan Allah ya amsa ma addu'arka. Ka ce ba za mu ga Annabi tawassali ba, in ban tawassali ba ni ai na san Allah ma ba zai kula ni ba, Allah ma ba zai karɓe ni ba, Allah ma ba zai biya bukatata ba in dai ban biyo ta kan Annabi Muhammadu ba. Kaga manzo Allah ɗin nan da kake ganin sa, na rantse da Allah, shi yasa nake yawan faɗa Allah ji na san Annabi. Eh, dan fada ne a gun Allah. Shi yasa in baka san shi ba an gama da kai. Allah ka ba mu albarka Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Duk rintsi Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Ba abin da Allah zai baka wallahi malam fiye da idan kama manzan Allah. In dai ya sa ma sansa a ranka, alhamdulillah, kana ganin kimansa, kana ganin girmansa, kana ganin darajarsa, kana ganin martabarsa, kana ganin haskensa, ai ka gama. Mu ba mu ka bashi ba, Allah ne ya bashi. Kuma da Allah ya bashi dole mu ko mu bi, mu runguma, mu komai a kansa. Ba mu taɓa cewa manzo Allah ɗan Allah ba ne, ko mu ce Allah ne, ba ma faɗa. A bawan Allah ne, amma a bayan Allah kaf Allah bai ƙirƙiri bawa irinsa ba. Kuma in baka biyo ta kansa ba Allah ba zai baka abu ba. Na gaya ma, na sake gaya ma, za mu je gaban Allah ran alkiyama din. Na rantse da Allah alkiyama dan manzan Allah za a tashe ta. To Allah me zai ci da ita? Me zai ci da alkiyama shi Allah? Me za ta yi masa? Ko za ta yi ma wani abu? Alkiyama ta Annabi Muhammad ce, ka gane ai. Aljanna ta Annabi Muhammad ne, annaba na Annabi Muhammad ne, mala'ikun nasa ne, Allah ma na Annabi Muhammad ne. Ba an gama magana ba? To me kake nema kuma? Ya ce ni naka ne kai nawa ne ya habibi Rasulallah. Da magana ba ta kare ba. Yasa muka ga ba ma yin jinkiri a gun faɗar ƙadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Komai a ce dan kai Allah ya in ba riƙe ka ba ai ne asara a duniya, ne asara a lahira. Wa zan riƙe? Babu saboda Annabi. To kaji Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ƙirƙiro sama ta bakwai. Kaji ma ba ta ɗaya Allah ya fara ƙirƙirowa ba, ta bakwai.
Saboda gwaninta.
Ta bakwai saboda gwaninta da iyawa ta Allahu. Ka san Allah gwani ne, da ni'imarsa da rahamarsa ya ƙirƙiro sama ta bakwai, sai ba ta faɗi tafiya shekara 500. Tafiya shekara 500 na Allah gafarta malam, da za ka cilla kibiya kar a kamar dai bindiga yanzu a zamanance, ka harba ta fau ta fita, sai ta tafiya shekara 500 sannan za ta je ƙarshen sama ta ɗaya, ai sama ta bakwai faɗinta, tsawonta ba a sama tafiya shekara 500, kaurin ginin ta kada barbar tafiya shekara 500. Ka gane ai.
Guda takwas.
To kaga wannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro sama ta bakwai, sannan ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya halicci mala'iku masu ɗimbin yawa, sai ya sa su cika wannan duk girman ta ɗin nan mala'iku ne yamama. Dan Annabi ya ce da na je sama ta bakwai inda zan ajiye ƙafata babu, sai ta tsakankanin fuka-fukan mala'iku nake tafiya. Za mu zo gun ne, ba na so in taɓa wajen. Eh, sai mun zo wajen. Ka ji ba? Shi sa ƴan uwa wannan kaset da muke yin sa, mu muna yi ne hadiya ga ruhin Annabi Muhammadu, muna yi ga masoya manzan Allah, ba dan ke ba ko kai, a'a, kawai ga masu ƙaunar Annabi Muhammadu. Kafin mu tattara inamu inamu mu tafi gun manzan Allah, muke so mu saki wannan kasa awa ɗai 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 awa 500. In Allah ya so ya yarda, wannan kaset dama mun yi alƙawarinsa. Za ka ji inda tafiyar kasa duk wani abu na halitta Allah daidai gwargwado sai ka ji mun fitar da shi abin da Allah ya kirkira. Sannan za mu zo kan Annabi Muhammad, za ka ji manzan Allah, za ka ji manzan Allah, za ka ji manzan Allah, za ka san Annabi annabi ne, kuma za ka san Allahu Allahu ne. Sai mun zo faɗar darajojinsa da wasu abubuwa nasa, sannan za ka san Annabi annabi ne. Allah ba mu albarka Annabi, Allah ya ƙara kusanta mu da Annabi, Allah ya ƙara haskaka mana ƙaunar manzan Allah a zuciyarmu da jikinmu da ƙwaƙwalwarmu da hankalinmu. Allah ka bar mu da Annabi. Shi sa na taɓa da wata kalma, Na ce duk wani mutum da zai ban abu in ba dan manzon Allah ba ne, in ya ban ban yafe ba. Ba na so kakka ban, me zaka ban? Allah ya bani. In dai ba dan annabi zaka ban ba, ni kuma ba na so kakka bani. Kaga ya zan yi? Komai Allah ya ban tunda ya ban manzon Allah, ni na huta. Ba ruwana duk abin da zaka ban, in dai ba annabi zaka kalla ka ce wannan dan annabi na baka ba, ni in ka ban ban sani ba, ban yafe ba. Kakka ban komai, ba na buƙatar sa kuma ba na so. Ni annabi na sani kuma shi na riƙe, kuma Allah shi ya sani shi ya riƙe, kuma Allah shi inuna shi yasa mu ba muka riƙe shi. Ba mu da abun alfahari, ba mu da abun riƙo, abun so fiye da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan kasi insha Allahu za a ci gaba da yin sa, kuma dama muna kan yi kullum. In Allah da sai mun fitar da su awa ɗai ɗai ɗin nan awa 500, tunda da mun taɓa yin wani ai a can bayan aka samu ɗan abubuwa muka ƙyale shi. Saboda haka Allah ka samu dace. Malam Abba, a yi ƙoƙari a yi sabin ɗinsa, kuma sannan Allah da a rinka sakin sama, sakin sama za mu rinka yi gaba ɗaya insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubala Yahaya Adakawa, Najeriya, Kano. Eh, masha Allah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.